إلى يوم الدين وبعد. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna ƙara miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya halicce mu don mu bautata masa shi kaɗai, ba tare da mun haɗa shi da kowa ba, kuma ba tare da mun haɗa shi da komai ba. Sannan da yabo ga Manzo sallallahu alaihi wasallam da mutanen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka yi imani da shi har zuwa ranar tashin alkiyama, Allah ya sa mana daga cikinsu. Sannan muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan rana ta Talata, ranar 12 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1441, wadda ta zo daidai da ranar 6 ga watan 5, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara 2020 daidai. Muna ƙara godiya ga Allah da ya ba mu ikon haɗuwa a wannan waje namu da muke gabatar da tafsiri na watan Ramadan ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wadda take da helkwata a garin Jos, wacce mariga a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa. Muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama ya gafarta masa, tare da malaminsa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi da sauran malaman sunna da suka gabata. Muna roƙon Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu da sauran bayan Allah na ƙwarai maza da mata. Muna roƙon Allah ya ji kansu da rahama. Wannan ƙungiya a yanzu tana gudana ƙarƙashin jagorancin a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wadda muke roƙon Allah ya ƙara masa imani da albarka, kuma Allah ya ƙara masa kariya, ya tsare rayuwarsa da ta mataimakansa da tamu baki ɗaya da sauran bayan Allah na ƙwarai. Allah ya tabbatar da mu cikin alkhairi. Kuma kamar yadda muke faɗi kullum, muna ƙara addu'a dangane da musiba da duniya take ciki na ainihin wato an tewar wannan musiba da ake ci ta coronavirus, wadda muke fatan Ubangiji Allah ya nutsar da zukatan bayinsa, ya kuma kare wa'annan damuwoyi, ya tsallakar da bayansa na ƙwarai. Allah ya rufa mana asiri baki ɗaya. To alhamdulillahi, za mu ci gaba da wannan karatu daga yadda muka tsaya jiya, kuma mu ɗora zuwa yadda Allah ya so mu kai. Muna roƙon Allah ya mana jagoranci. Saboda haka alarama, bismillah.
وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به.
Na'am.
ولئن صبرتم لهو خير للصابرين.
To don a ƙara nuna mana wato al'amari na isar da saƙo ko wa'azi ko kiran jama'a ko shiryar da al'umma wani abu ne wanda yake mai wahala. Za a yi karo da cututtuka daban-daban wadda mutane za su yi wa mai wa'azi, cutarwa da baka, wani gurin ma da hannu, wani gurin da duk abubuwa dai gashi nan. To Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa in aqabtu, idan da za ta ɗauro a cutar akan wani al'amari da ya shafi isar da addinin Allah, don gane da cutarwa da za a yi muku, Allah ya ce fa'aqibu bi misli ma uqibtum bihi. To ku yi ramuko irin yadda aka yi muku, gwargwadon abin da aka yi muku, kai kar ku wuce. Saboda haka la darara wala dirara, kar ku yadda a cutar da ku, kar ku cutar da wasu bisa zarcewa akan abin da aka yi muku. To kun ga wannan, in aka yi haka, duk mutumin da aka yi aka cutar da shi, idan ya rama a bisa wannan farkon aya, bai yi laifi ba, bai yi daidai ba, a bai saba ba, ya yi daidai. Amma sai Allah ya ce wala in sabartu, ya ce wallahi da za ku yi haƙuri gabarin ramukon nan, kun yi wa'azi an zage ku, kun yi wa'azi an doke ku, kun yi wa'azi an ci mutuncinku, idan kuka daure wata rana sai ku ga kun zamanto ku ne sarakunan al'umma. Me nake ne da sarakunan al'umma? Jama'a za su saurari jawabanku kamar da za su saurari jawaban sarakuna. Jama'a za su riƙa mutunta ku kamar da za su mutunta sarakuna.
Jama'a za su yadda da ku in kuka kira su ko kuka hana su, kamar yadda sarakuna ko masu mulki za su yi. Saboda me? Saboda haƙurin da aka yi na rashin ramuko. To amma lokacin da ka rama ba kai laifi ba, amma kuma ka sani abin da zai biyo baya ba zai yi tasiri kamar idan da mutum ya yi haƙuri ba. Shine Allah ya ce lahuwa khairul lisabirin. Wallahi hakan shi ya fi alkhairi ga wanda suka yi haƙuri dangane da wannan al'amari da suka yi na wa'azi, suka yi da'a, suka yi haƙuri, aka cutar da su akan komai na abin da za a yi musu na azaba, suka daure. To Allah Maɗaukakin sarki zai ƙara musu ta ɗaukaka ta daraja ta musamman saboda wannan haƙuri da aka yi. Domin duk wanda ya cuce ka baka rama ba, wata ran sai ka zama sarkinsa, in ya ka sai riƙa jin kunya. Shi yasa wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa habib habibaka haunan ma asa an yakuna baghidaka yawman ma, wa abghid baghidaka haunan ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Idan zaka ƙi mutum, ka ƙi shi baya baya, kar ka nuna masa muguwar gaba da ƙiyayya matsananciya, ka yi ta baya baya. Don me? Tana iya wata rana Allah ya juyar da al'amarin da kai da shi ku zama tafiya ɗaya, abu ɗaya, masoya juna. Allah ya canja al'amarin an zama haka. To kaga in da ka nuna masa mummuna ƙiyayya ko ka cutar da shi, to dole ne fa tunda yanzu tafiya ta haɗa ku, in ka gani sai ka tuno wani abin kuma sai ka ji kunya. Kuma shi ma in ya ga sai ya tuno wani abin kuma sai ya samu yadda damuwa a zuciyarsa. To amma in abin bai tsananta ba, baya baya ne, shi ma kansa ya san cewa to dama abin da kai saboda bai gane gaskiya ba ne, bai yarda da gaskiya, to yanzu ya yarda, an manta da wannan. Saboda haka yana cewa wa habib habibaka hauna wa abagid bagidaka hauna ma, ya ce ka ki wanda zaka yi kiyayya da shi, a sa ne kuna habibaka yawman ma, da sannan wata ran zai zamanto masoyinka. Sannan kuma wannan shine abin da za mu lura. Kaga kenan da soyayya da ainihin wato ƙiyayya, to ana so mutum ya yi su baya-baya, kar ya zurfafa. Don saboda mai Allah shine mai sanin gaba, Allah shine mai iko da gaba. Wanda kake ganin ba kowa ba, wata rana sai kaga ya zama wani abu, kamar yadda wani yake cewa abin da ya baka tsoro wata ran shi za ya baka tausayi, abin da ya baka tausayi kuma wata ran shi zai baka tsoro. Saboda haka kana ganin wani ba kowa ba ne, sai a waye gari ya zama wani irin al'amari wanda yake ko ina da ina ana so a gan shi, ana so a ji maganarsa, kuma ana saurara masa. Kai kuma a baya ka ɗauka shi ba kowa ba ne, ka ci mutuncinsa dangane da yadda al'amari yake. To yana da kyau in Allah ya baka mulki ko shugabanci ko sarauta ko wani abin da ya kama da wannan haka, kana da wani abin da jama'a suke da buƙata a wajenka, to kada ka yadda ka ci mutuncin mutane. Duniyan nan ba taka ba ne, iko ba a hannunka yake ba. Duniya ta Allah ne, iko a hannun Allah yake. Allah yana iya karɓa wannan abin ya mai da shi hannunsa, wata ran ka dawo kuma dole sai ka nema a wajensa. To saboda haka wato wannan al'amari haka Allah Maɗaukakin sarki ya tsara a rayuwa. Lalle ne akwai wasu masu arziki mai yawa, wasu kuma arzikinsu kaɗan ne. Kuma wannan ba yana nuna cewa wanda Allah ya bashi arziki mai yawa shi ne wanda yake fi kowa daraja a wajen Allah ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce mana law kanatid dunya ta'dilu janaha ba'udan, wato da a ce duniya matsayinta a wajen Allah ya kai fuffuken sauro, ma saqa minhu kafira sharbata ma, da Allah bai shayar da kafiri ruwa ko da mukurwa ɗaya kwat ɗaya da ba zai iya samun haɗiya ba. Amma da yake Allah ya ɗauki duniyar ba komai bace a wajensa, saboda haka za ka samu mutum ga imani, ga ɗa'a, ga aƙida, ga kyakkyawan hali, ga cika alkawari, amma sai ka samu talauci ya baibaye shi. Ga 'ya'ya yana gidan haya ɗaki guda, ga abin da za a ci ya zamanto matsala, harkar ilimi wahala, sutura wahala, amma za ka zo ka samu gashi kafiri ne ya ce Allah uku, wani ya ce ma ba Allah. Sai ka samu ga gidaje, ga motoci, ga mata, ga ma'aikata, ga abubuwan jin daɗi na rayuwar duniya. To wannan ba shine yake nuna Allah yana son sa ba. Don haka da mutanen da ko kuma malaman da suke ƙoƙarin kawo wasu jawabai su riƙa ɗaukar cewa wanda Allah ya bashi duniya ya bashi lahira, To wannan al'amarin ba haka yake, don ana samun waɗansu zaramammun malamai, za ka ga sun samu wasu mutane ce ai Alhaji masalin duniya masalin akhira, wato misalin duniya yanda Allah ya fifita ku a nan duniya haka a lahira ma ku ne gaba, amma fa ba tauhidi, babu imani, ba tausayi, ba cika alkawari, ba sanin ya kamata, ba kawaici, ba kunya, ba girmama na gaba, ba tausayin iyaye, a ci mutuncin iyalai da sauransu. To kaga wannan babu yadda za a samu waccan daraja. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu ya ba mu nasara. Don haka babban al'amari akwai buƙatar a yi haƙuri akan duk abin da ya faru. Kar ka ɗauka cewa yadda al'amari yake haka ne, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana a cikin suratul Asri dangane da yadda al'amari yake. Allah ya ce wa tawasau bis sabri wa tawasau
وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
To kun ga wannan ana nuna mana wato ita wannan sura, kamar yadda wani malami daga cikin malama magabata yana cewa, wato Imam Shafi'i, da ba a saukar da wata sura ba sai wani cikin Alkur'ani ta isar wa al'umma baki ɗaya. Don Allah ya ce wal asr, Allah ya rantse da zamani, wato gaba ɗaya zamani na sallah ko kuma a wani zamani na daban, ko zamanin da ake ciki a kowane lokaci. Allah Maɗaukakin sarki ya rantsuwa da shi, yana cewa illal ladzina amanu wa amilu salihati, sai dai ko kuma wato innal insana lafi khusr, lalle mutum yana cikin asara. Ka san asara ko kowace iri ce babu daɗi. To saboda haka kowane ɗan adam yana cikin asara. A da aka ce innal insana, in aka ce insana kowane mutum. To amma da yake al'amarin Allah baya faɗi ya rufe gaba ɗaya, sai ya ce to illal ladina amanu, sai waɗanda suka yi imani da Allah, wa amilu salihati, suka yi kyawawan ayyuka, waɗanda ba su daga cikin waɗanda suka yi asara. Wata wasau bil haqqi wata wasau bis sabri, kuma suka yi wasiya a junansu da yin haƙuri halin rayuwar duniya, abin da ya same ka na damuwa, matsalolin rayuwa, zama da iyalai, riƙon shugabanci, jagorancin al'umma, duk al'amari ya zamanto ana wasiya da haƙuri, ai da jin tsoron Allah, a kiyaye a ji tsoron Allah, a kiyaye a ji tsoron Allah. Sannan wata wasu bis sabri, kuma suka yi wasiya da ainihin haƙuri. Lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan sura, sahabbai wato sun kasance duk wanda ya haɗa da ɗan uwansa to sai ya karanta masa wannan wato sura, ya karanta masa ita, ya ce to ga abin da Allah ya saukar, ka yi haƙuri ne, ka ji tsoron Allah ne, wannan ma haka, sai kowa ya tafi. To ashe kaga kenan idan kai kana da mutumin da yake tare da kai a gindinka, madadin ya maka wasiya ka yi haƙuri, sai ya zo yana zuga ka ya ci habawa ne, yanzu wani ma ya isa ku kaza da shi har ya maka kaza, tunin da baka ai ya kamata ma ka hana shi ganin rana, kai maganinsa kawai. A'a, idan kana da wadata ne ko kana da mulki, idan kaga wani ma ya zo yana maka irin wannan magana, to yi ƙoƙari ka kore shi a cikin majalisarsa, a majalisar ka, ko ka taka masa barki, domin yana so ya hana ka samun rahama ta Ubangiji, ya ɓata ayyukanka gaba ɗaya, daga ƙarshe ka shiga wuta. Allah ya tsare mai kare. To amma da yake al'amari yanzu ga yadda ya kasance, agalabe mutane sun fi son wadda za su kawo musu mummunan labari na ɓata tsakanin wane da wane ko cin mutuncin wane. Ba za su iya haƙuri ba, ba za su iya juriya ba. Allah Ubangiji ka raba mu da rashin haƙuri. Allah ka kare mu. Sai Allah ya ce me?
واصبر وما صبرك إلا بالله.
Na'am.
ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
To tunda aka ce wala in sabartum lahu khairul lisabirin, wannan kowa ma an gaya masa wannan ya haƙurin shine mafi dacewa a gare shi. To sai aka dawo kira na musamman zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa wasbir ya Muhammad, bi ma'ana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka yi haƙuri dangane da abin da suka yi maka na cutarwa iri daban-daban, baƙaƙen maganganu, zagi, cutarwa, tara hanya, watsa abubuwa marasa kyau a jiki da cutarwa da ya gashi har da yi masa rauni ta wasu ɓangarorin bayanai da suka gudana. Saboda haka Allah ya ce wa ma sabaruka illa billah, kuma ka sani haƙurin nan naka idan ka yi don Allah, To babu wanda zai baka sakamakon da ya dace sai Allah. Ma'ana ka yi haƙuri saboda Allah, Allah Maɗaukakin Sarki zai baka sakamako mai kyau, mai nagarta dangane da wannan al'amari da wato ya gudana. Sannan sai yana cewa wato wala taku fi dhaiqin, wala tahzan alaihim, wato kar kai baƙin ciki wato akan waɗannan mutane dangane da abin da suke maka wato na cutarwa, kuma kar kai baƙin ciki a gare su don kana ganin su manyan mutane, ka yi ƙoƙari su gyaru, ka yi ƙoƙari su gyaru, ba su gyaru ba, manta da su. Wannan al'amari ne na Allah, wato Allah Maɗaukakin Sarki shi yake so wanda yake so ya shirya da shi ya shirya da shi, wanda kuma baya so ya shirya da shi da iya dabara ba za a iya samar masa da mafita ba. Allah ya ce wala taku fi dhiqin, wato fi dhaiqin, wato kar ka zamanto a cikin kunci mimma yamkuruna, dangane da abin da suke aikatawa. Duk abin da kafiri zai tattara ya ƙudurta ya ce zai yi na cutarwa, to Allah ya bayyana mana abubuwa da dama a cikin Alƙur'ani na nuna rashin nasararsu. Allah ya ce wa yamkuruna wa
ويمكرون ويمكر الله.
Na'am.
والله خير الماكرين.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wato suna shirye-shiryensu na makirci iri daban-daban, na dare daban, na rana daban, yadda za a cutar da musulunci da musulmai. Amma wallahu khairul makirin, Allah ya fi su sanin yadda zai durƙusar da su. Duk wata matsala da za ta iya tasowa su gama shirin, sai Allah ya ƙudundune su da su da shirin da komai, sai ya zamanto sai labari kawai da an taɓa yin wasu mutane irin waɗannan. Kaga wannan dalili ne da yake bayyana mana babu abin da kafiri zai iya ci nasara ga addinin musulunci. Sannan kuma Allah ya bayyana mana cewa kataballahu la'aghlibanna ana wa rusul.
كتب الله لأغلبن أو أنا ورسلي.
Na'am.
إن الله قوي عزيز.
Allah Maɗaukakin Sarki ya rubuta mana cewa kataballahu, Allah ya riga ya rubuta ya tabbatar cewa la'aghlibanna, wallahi zan yi rinjaye in ji Allah, ana wa rusuli, wato ni da manzannina. Saboda haka manzanni sun ƙare daga kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu wani annabi, babu wani manzo bayansa. Amma sai dai waɗanda suke isar da saƙo kamar malama, su manzanni ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba manzannin Allah ba. Don me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ballighu anni walau aya? Duk malamin da ya tashi yake wa'azi, yake karantar da mutane magana ta gaskiya, hukunci na Allah, doka ta Allah, to wannan manzo ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda shi dama manzan Allah isar da saƙo, manzan Allah kuma ya ba da umarni mutane da suke bayansa malamai su isar da saƙo. Don haka malaman sunna manzanni ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma manzan Allah shine manzan Allah shi kaɗai. Babu wani manzo bayansa, babu wani wanda zai isar da saƙo da sunan manzanci daga kan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙare. Saboda haka kun ga wannan isar da wannan saƙo yana da kyau, wato a lura da wannan. Allah ya ce lallai ne da shi da manzanninsa za su ci nasara a ciki. To idan ka duba akwai ayoyi da dama wanda Allah yake bayani a cikin Alƙur'ani cin nasararsa da shi da bayinsa na ƙwarai, yadda addininsa zai kai makura, ya kai iya ƙarshe yadda Allah ke so ya kai, babu mai tare shi, ba wanda zai kare shi. Wannan al'amari duka yana hannun Allah. Saboda haka kun ga kamar yadda Allah ya bayyana mana a wani waje, kafirai suna tara kuɗi, su tattara, su tattara, su ta yi ƙoƙarin ciyar da kuɗin.
إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله.
Na'am.
فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون.
Na'am.
والذين كفروا إلى جهنم يحشرون.
Kaga duk ta hanyar makirci ne. Allah Maɗaukakin Sarki ce innal ladhina kafaru, lalle ne waɗanda suke kafurai, yunfiquna amwalahum, za su ciyar da dukiyoyinsu, a ɗauka a ba da biliyoyi, na dollars, a ɗauka a ba da biliyoyi na pound sterling, na euro, na wane ne gaba ɗaya, da niyyar a kai hari wasu gurare a durƙusar da musulunci da musulmai. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fasayun fiƙona, lalle da san za su ta ciyar da dukiyar, suma takunu alaihim hasara, sannan ta zame musu asara, ba biyan buƙata, babu cin nasara, babu samun dacewa. Allah Maɗaukakin sarki ce suma yi gulabuna, daga ƙarshe sai a rinjaye su, ba daraja, ba kuɗi, ba mutunci, ba biyan buƙata, lokaci kuma an ɓata a banza. Allah Maɗaukakin sarki ce wallazina kafaru ila jahannama yuhsharun, waɗanda suke kafirai su sani cikin wutar jahannama za a fidda su, a nan za a tada su ana tambari da su a cikin wuta, wuta tana ta jujjuyawa da su. Allah ka tsare mu ka kare mu. To saboda haka wallahi idan Allah ya baka dukiya, ka yi ƙoƙari ka taimaka wa addinin Allah, kar ka yadda wallahi haɗa baki da kai a cutar da musulunci. Idan Allah ya baka mulki, kar ka yadda ka ce za ka yi amfani da mulkinka ka cutar da addinin musulunci, wallahi mulkinka zai ƙare, kai ma za ka ƙare, kuma abin da ka yana jiranka. Idan Allah ya baka sarauta, kar ka ɗauka wannan dan kana kan kujerar da ba wanda yake kanta sai kai, ka faɗa a yadda ko ba daɗi, ka yi umarni a aikata ko ba a so, to kar ka ɗauka wannan abu mai ɗorewa ne. Akwai ranar da za a waye gari baka kan kujerar, ko ka mutu ko kuma an sauke ka. Saboda haka duk abin da ka aikata kuma yana nan a rubuce ana jiranka. To saboda haka Allah Ubangiji ka tsare maka kare mu. Don haka muna fatan maza mu da mata mu, duk wanda Allah ya bashi ni'ima to ya ƙoƙari ga cewa ya tallafa wa addinin musulunci, domin dama dan tsara addinin da bautawa Allah a cikin addinin aka halicce mu, ba da mu zo duniya mu ji daɗi ko mu burge akan waɗansu al'amura ba. Allah ya sa mu dace. Na'am.
إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
To kun ga yadda al'amari yake, tsari na Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana, wato farkon sura sai ce a ta amurullahi, ya ku jama'a, al'amarin Allah ya zo, ma'ana tashin alƙiyama ta matso. Me ake nufi da wannan? Kowa ya shiri, kowa ya ɗauki hanyar da zai shirya, ya kyautata alaƙa tsakaninsa da Ubangiji, ya bautata masa, ya tsare dukkan komai, ya kiyaye. To tun daga farkon sura ɗin kun ji dai duk abin da aka yi ta faɗa har zuwa wannan waje. To sai aka ce to waɗanda suka yi nasara, suka yi wa Allah ɗa'a, suka yi wa Allah biyayya, suka kyautata ayyukansu, babu shirka a ciki, babu ainihin wato wasu al'amuran da Allah baya so gaba ɗaya, to su ne aka ce inna Allaha ma'al ladina taqaw, lalle Allah yana tare da waɗanda suke jin tsoronsa, yana tare da wanda suke jin tsoronsa. Kaga kasancewar mutum yana tare da Allah ya kai ga ƙarshen samun nasara. Yau a rayuwar duniya in aka ce kai da shugaban ƙasa babu aman da yake shiga tsakanin ku sai bacci, to kai ma wani mai daraja ne a idon jama'a a cikin da al'amari yake. Ko a ce gwamnan jihar ku, ko a ce a'a ciyaman na local government ɗinku, ko a kai da sarki haka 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 kuke, to za ka samu wannan al'amari yana nuna kai ɗin ma kana da daraja a cikin da al'amari yake. To ballantana Ubangiji. To saboda haka yan uwa musulmi, kowa ya yi ƙoƙari ya zamanto yana daga cikin masu jin tsoron Allah. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana cewa inna akramakum indallahi
إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
To kun ga
إن الله عليم خبير.
To kun ga a nan sai aka ce mana lalle wato Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana wato inna akramakum indallahi, ya ku jama'a ku sani mafi girma a wajen Allah daga cikinku shine ataqakum, wanda ya fi ku jin tsoron Allah. Ba kyan riga ba, ba kyan halitta ba, ba kyan fata ba, ba matsayi ba, ba wani abu da Allah ya baka na dukiya ko sanuwa ko wani abu ba, a'a, ana nufin jin tsoron Allah shi ke kusantar da bawa zuwa ga Ubangiji. Sannan sai yana cewa wallazina hum muhsinun, su ne waɗanda suke masu kyautatawa, suna kyautata ayyukansu irin yadda Allah yake so, babu riya a ciki, babu sum'a a ciki, babu wani abin da za a zo a ce wannan an yi shi da wata manufa ne ba don Allah ba, a'a, su komai nasu don Allah ne. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana yadda ihsani yake.
Al-ihsan an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Saboda haka wato kyautatawa shine ka zamanto kana bautatawa Allah kamar kana ganin sa gashi nan, idan ma kai baka ganin sa to shi yana ganin ka. Yanzu kun ga da za a zo a ce kowane mutum an ba da sojoji biyu a tattare da shi, kowa da bindiga, a ce da zarar ka bauɗe akan dokar da aka baka a kuma maka gindin bindiga, za ka ga ko ya miƙe. Alhali kuma ba hukunci ba ne na Allah, ba doka ba ce ta Allah. Abin da za a maka a lahira ya fi a dake ka da gindin bindiga a duniya. Amma sai ka ga mutane sun fifita jin tsoron gindin bindiga akan abin da zai faru a lahira. To saboda haka jama'a mu ji tsoron Allah fiye da a ce an sa sojoji biyu a bayan mu ko sama da haka suna lura da mu. Don me? Don mu dace da abin da Allah zai ba da ranar tashin alkiyama a wajen bayansa na ƙwarai, na ainihin wato rahama da rahimiya baki ɗaya. Allah sa mu dace. To wannan shine ƙarshen wannan sura ta Suratun Nahali, wanda kuma muka je da ta fara da kuma da ta ƙare, bayani akan tashin alkiyama da kuma bayani na ainihin wato halayen mutanen kirki da sakamakonsu, yadda za su kasance tare da Ubangiji. Allah sa muna tare da su, Allah sa mu dace. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام.
Na'am.
من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا.
Na'am.
إنه هو السميع البصير.
Na'am. To, bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, za mu shiga wannan sura ta wato Suratul Isra'i. Wato wannan sura ana kiranta Suratul Isra'i saboda akwai bayanin Isra'i na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yayi, kuma ana kiranta Suratu Bani Isra'il. Ayoyinta 110 ne ko 111. Abinda take kira akai ita wannan sura, tana kira ne dangane da abin da ya kamata jama'a su lura wanda za a danganta shi zuwa ga addini, da kuma abin da ya shafi wato shaksiya ko mutuntaka ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin daraja da ɗaukaka da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wannan sura ta fara da cewa subhanallahi, wato subhanallazi asra bi abdihi, wato subhan, wato ma'ana tanzihun, tsarkakewa da tsaftacewa da ainihin wato nesantawa daga barin danganta wani al'amarin da bai dace zuwa ga Allah. Wane ne wanda aka yi wannan tasbihi? Alladhi asra bi abdihi, shine wanda ya yi tafiya da bawansa, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadha yadullu ala anna Muhammad sallallahu alaihi wasallam abdun lillahi. Wato wannan yana nuna kenan cewa lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawa ne na Allah. Shi ba Allah ba ne, ba hasken Allah ba ne, ba wani yanki ba ne daga Allah. Saboda haka shi bawan Allah ne. To Allah ya tafiya da shi lailan, da daddare. To ku duba yadda al'amari yake, an yi bayanin wannan tafiya da daddare ne. Aka zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da alfadari, ita ce wanda ake cewa jakin doki. Ita ba doki ba, ita ba kuma jaki ba. Wasu na ce mata danda, saboda ainihin matsayin wannan alfadari ɗin da ƙimarsa. Aka kawo ta ga ta farasol, sannan kuma iya yanda ta hango haka kofatanta yake tsayawa ta wuce, yanda ta hango kawai za ta yi gaba ne a wannan lokaci. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ya hau wannan taguwa ko kuma wato wannan alfadari da aka kawo, ya hau zuwa Baitul Muqaddas. Saboda haka ya hau ya isa wannan waje Baitul Muqaddas, ya yi sallah ainihin raka'a biyu. To a wannan lokaci cikin dare ne, kuma an tafi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam A magana wacce take kamar yadda malamai suka faɗa mafi ƙarfi tabbatacciya shine da jikinsa da ransa aka tafi da shi, ba yana bacci ba ne. Don wasu na ce yana bacci aka yi wannan tafiya. To idan yana tafiya abin ba zai, in yana bacci ne abin ba zai iya ba da zamantowa abin mamaki ƙwarai kamar a ce an yi wannan tafiya daga Makka zuwa Baitul Muqaddas, daga Baitul Muqaddas zuwa sama, daga sama zuwa Sidratul Muntaha. Tafiya ce wadda take mai tsananin nisa ƙwarai da gaske. To da ya zo daga Baitul Masjidil Haram, shine Allah Maɗaukakin Sarki ya ce minal Masjidil Haram, daga masallaci na ɗakin Allah wanda yake Annabi Adam alaihi salam shi ya gina wannan ɗaki kafin ya gina Baitul Muqaddas. Tsakaninsu shekara 40 ne da ginawa kamar yadda bayani ya zo akan haka. To lokacin da mala'ika Jibril ya zo ɗauke suka tafi, aka zo suka bayan ya yi sallah sai suka kama hawa sama, wato za a yi mi'raj ɗin kenan. Saboda haka ya ta'arraja ne za su hau sama. To a lokacin da suka taka suka tafi ƙofa ta farko, sama ta farko, sai aka ƙwanƙwasa, sai Jibril ya ƙwanƙwasa, ya ce, sai aka tambaya wane ne, ya ce Jibrilu ne. Kaga cikin ƙa'ida ana so a sanar da mu karantarwa, idan ka zo gida ko guran da ka zo kana so ka nemi izinin shiga, to idan ka buga ko kai sallama aka ce ya karkace ni ne, sai ka ambata sunanka. Saboda haka an sani banda mala'ika babu wanda zai iya ƙwanƙwasa wannan ƙofar sama, amma sai aka ce waye, sai ce Jibrilu ne. Saboda haka sai aka ce masa da kai da waye, sai ce da ni da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka sai aka ce, ah, har an aiko shi? Sai aka ce eh. Sai aka buɗe wannan ƙofa suka shiga. A wannan lokaci sa wannan Adam alaihi salam a wannan waje. Daga nan suka wuce gaba sama ta biyu, nan ma suka ƙwanƙwasa irin wannan tambaya har zuwa sama ta bakwai. Duka wannan al'amari haka yake gudanuwa a wannan lokaci. To lokacin da ya kai ƙarshe a sama ta bakwai, a nan ne daga nan aka wuce aka tafi Sidratul Muntaha, wanda yake a wannan lokacin ya gana da Ubangiji a wannan waje. Wannan Sidratul Muntaha aka ce to tana da wato magariya ce, tana da ainihin wato ganye, ganyenta kamar ainihin wato kunnen giwa yake, manya-manya ne. ‘Ya'yanta kuma manya-manya ne su ma, yadda al'amarin aka siffanta. To saboda haka a wannan lokaci aka ba shi salloli 50 wadda zai zo ya riƙa yi da shi da al'ummarsa. Da ya dawo ya sami Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa alaihi salam ya ce, ya ka dawo? Ya ce eh. Me ka samu a wajen Ubangijin ka? Ya ce an faralta min salloli 50 wadda zan yi ga al'ummata. Sai ya ce kai, wannan sallah ta yi wa al'ummar ka yawa, ka koma a rage maka, don na jarraba mutane kafin kai. Ya koma aka rage, ya ce sake koma, ya koma aka rage, sake koma, ce koma aka rage, har sai da aka mai da sallah ta zamanto salloli 5. Saboda haka sai ya ce masa ka koma a rage maka. Ya ce kai, ina jin kunyar Ubangiji in sake komawa. Annabi Musa alaihi salam ya yi wannan saboda jin daɗi da yake, idan annabi ya koma ya dawo sai ya ƙara jin daɗi a zuciyarsa, sai ya sake umartarsa ne koma ya rage, har aka kai ga haka. To daga wannan lokaci shine aka bar sallah 5 a madadin salloli 50 ɗin can da aka wajabta masa da farko. Saboda haka wannan shine abin da wato aka gabatar a wannan wato tafiya tasa. Saboda haka yan uwa musulmi, labarin yana da yawa mai tsawo ƙwarai da gaske. Idan aka duba ko da a tafsirai jawaban da aka yi, in aka ce shi kaɗai za a ɗauka, to zai iya cinye lokacin tafsirin ba tare da an gama ba. Amma tunda abu ne wanda yake an saba ji a wajen malama, to ba sai an tsaya an yi dogon bayani a kansa ba. Tunda ya kasance an yi tafiya da shi min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa, wato daga masallaci ɗakin Allah wanda yake Makka zuwa ainihin wato Baitul Muqaddas wanda yake can wato Qudus. Yana daga cikin masallatai guda uku wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a shirya tafiya ta musamman don ziyartar wani masallaci in ba guda uku ɗin nan ba. Masallaci na harami da yake Makka, da masallaci da yake Madina na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan masallacin Qudus.
Wa'annan su ne ake shiri na musamman a yi tanadi don a je ziyara. Amma kaga rashin ganewa da rashin fahimta, sai a nuna wa mutane akwai wani waje da ake keɓewa a ce yana da daraja, kamar a ce Hubbare. Wani lokaci akan samu mutane sai a ce duk wanda ya kai ziyara Hubbare sau bakwai daidai yake da wanda ya je aikin hajji. Ko kuma a ce Dutsen Bima, za a je nan a riƙa ziyara, wai a nan za a yi tashin alƙiyama. Kaga wannan al'amarin bai zo a cikin Alƙur'ani ba, bai zo cikin karantarwa ba. Hakan nan ma gine-gine da wasu ke ta yi yanzu, sai kaga wasu suna gine-ginensu a wasu ƙasashe da wasu gurare, suna ɗaukansu a matsayin abin bauta, guri ne da za a daraja ana kai masa ziyara. Babu wani waje da ya cancanta a masa ziyara ta musamman a niƙa gari a tafi banda wa'annan guda uku. Kaga duk abin da aka yi kenan an yi bidi'a, an yi aikin da Allah baya so. Allah Ubangiji ya tsare mai kare mu. Saboda haka yana cewa allazi barakana haulahu, wanda yake manyan albarka a gefen wannan wato masallaci na Aqsa ɗin nan. An yi bayanin akwai ni'imomi na dausayin bishiyoyi ko kuma bishiyoyi iri daban-daban masu ‘ya'ya masu daɗi, ga ni'ima ga kwanciyar hankali a wannan waje. Allah Maɗaukakin sarki ce linuriyahu min ayatina, mun yi haka ne don mu nuna masa wasu abubuwa na daga ayoyinmu, tun daga ainihin tafiya da ainihin da aka yi da shi daga Masjid al-Haram ila Masjid al-Aqsa, daga Masjid al-Aqsa ila sama'id duniya, daga ila sama'id duniya zuwa Sidratul Muntaha. Duk waɗannan abubuwa ne wanda Allah yake nuna masa ikonsa da ayoyinsa a waɗannan gurare. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ce innahu huwa sami'ul basir, ko lalle shi Allah mai ji ne, mai gani ne. To wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan tafiya cikin dare har ya je ya dawo. Aka zo ana ba da labarin cewa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tafiya daga Makka ya tafi Kudus, daga Kudus ya tafi sama, ya gana da Allah, ya dawo cikin dare, duk gari bai waye ba. To nan wasu suka kafarta, suka ce kai, wannan magana kuma duk abin da ake da mana da wannan abin ya wuce hankali, kai ba za mu yarda da wannan magana ba. Aka je aka samu Sayyidina Abubakar, aka ce to ka ji fa yau kuma ga abin da mutumin naka ya zo da shi, wai ya zo yana bayanin cewa jiya an yi tafiya da shi da daddare daga harami zuwa Baitul Muqaddas, daga Baitul Muqaddas zuwa saman duniya, daga sama har bayani da yadda ya kai ƙarshe. Suka ce sai suka gaya masa haka, ya ce za ka yarda? Ya ce ayan akwai abin da ya haka mana yarda. Daga nan aka sanya masa Siddiq, mai yawan gasgatawa. Saboda haka wannan shine abin da yake akwai dangane da yadda al'amari yake. Daraja ce wanda Allah Maɗaukakin sarki ya baiwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma duk abin da kowa yake faɗi da abin da kowa yake aikatawa, Allah yana ji yana gani. Saboda haka ka yi ƙoƙari kai bawan Allah, na yi, mu yi, ku yi, kowa ya yi dangane da abin da zai zamanto Allah ya ji shi a gare mu na alkhairi, Allah ya gan shi a gare mu na alkhairi. Saboda haka wannan shine abin da yake mafi alkhairi gare mu don mu samu dacewa. Sai Allah ya ce mai:
وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا ألا تتخذوا من دوني وكيلا.
Na'am. Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ataina Musa alkitaba. Lalle mun baiwa Annabi Musa alaihi salam littafi wanda yake shine Attaura, wanda da ita ya karantar da al'ummarsa, da ita ya ilmantar da su, da ita ya musu wa'azi da komai na gane addinin Allah. Allah ya ce waje Allahu, sai muka sanya shi hudan libani Isra'ila, wato shi shiriya ne ga bani Isra'ila. Duk wanda ya yarda da Annabi Musa alaihi salam, ya yarda da wannan littafi, to ya zama mutumin ƙware shiryayye, cewa Allah tattakhidhu min duni wakila. Cikin abin da yake faɗi cewa kada ku kuskura ku riƙi wani wadda ba ni ba a matsayin majibincin al'amarinku, wadda za ku miƙa al'amarinku gare shi, ku nemi buƙatar ku gare shi ko ku nemi kariya gare shi, in ba ni ba, to kar ku yarda ku yi haka, domin hakan halaka ne, lalacewa ne, haɗa Allah da wani ne, kuma sakamakon haka gidan wuta ne. Allah ya tsare mai kare mu. Don haka ‘yan uwa musulmi, wajibi ne mu lura mu gane Babban al'amarin kowane manzo da ya zo yake kira a kai shine a kaɗe ta Allah, a bautata masa shi kaɗai, kada a haɗa shi da wani, kada a haɗa shi da komai. Haɗa Allah da wani bala'i ne, haɗa Allah da wani musiba ne, kuma sanadi ne na kawo gari ko ƙasa ko duniya musiba da bala'i. A rasa ta ina tashin hankali yake kasancewa mutane, an gagara ganowa, an manta da cewa an haɗa Allah da wani. Wannan ko ba ƙaramar musiba ba ce. Allah ya tsare mu, ya kare mu, Allah ya ɗora mu akan daidai.
تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا.
Na'am.
أن دعوا للرحمن ولدا.
Na'am.
وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
Na'am. Allah maɗaukakin sarki yana cewa takadu samawatu wal ard, wato sama da ƙasai, wato ta kusa ta kyakkece, wato ta an ta shakku ko watan shaqqul ardu, wato ƙasa ta tsatsage, saboda me? Wata kiral jibalu hadda, duwatsu su rugurguje. Duk yanda kake ganin tsololuwar dutse yana iya yankowa jiki kiriririr, kawai kaga ya faɗi. Me yasa? An da aulin rahamani walada, saboda an ce Allah yana da ɗa. Wannan musiba girmanta ya wuce duk yanda kake tsammani. Wannan bala'i ya wuce duk yanda kake tsammani. Duk wani abin da za ka ce zunubi ne, to babu wanda ya kai ka danganta Allah yana da ɗa ko yana da mataimaki ko yana da mata. Saboda haka wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha min walad, bai dace ba, bai kamata ba a ce Allah ya riƙi ɗa. Saboda haka wannan ba daidai ba ne, faɗin haka hatsari ne. Allah tsare mai kare mu. Na'am.
ذرية من حملنا مع نوح.
Na'am.
إنه كان عبدا شكورا.
To wannan al'umma da Annabi Musa alaihi salam aka yi magana kira da wa'azi da yayi, to yana daga cikin wato zuriya, ai zuriyatun man hamalna ma'a Nuhin, wato zuriya ce daga cikin wadda aka ɗauka tare da Annabi Nuhu alaihi salam a cikin jirgin ruwa safina ɗinsa. Kusan lokacin da aka yi ruwan tufa, akwai mutane da suka yi imani da Annabi Nuhu alaihi salam, wanda ya ɗebe su a cikin jirgin ruwansa ya tsallake da su, sauran jama'a na duniya suka halaka gaba ɗaya. Duka gaba ɗaya da mutane suke ciki an ce ba su kai 100 ba wanda aka zo aka samu. To kaga wannan sai yana nuna mana wannan shine dalilin da yasa ake kiran Annabi Nuhu alaihi salam Abul Bashar Sani, wato uban mutane na biyu, domin al'ummar da suka zaune duniya kafin ruwan dufana, to ruwan dufana duka Allah ya halakar da su, sai 'yan kalilan wanda suka yi imani da Annabi Nuhu alaihi salam aka tsallakar da su. To sauran waɗanda suka zo, waɗannan suna samuwa ne ko kuma sun samu ne daga ainihin wato zuriya Annabi Nuhu alaihi salam. Allah maɗaukakin sarki ya ce innahu kana, lalle shi Annabi Nuhu alaihi salam ya kasance abdan shakura, wato bawa ne mai yawan godiya ga Allah maɗaukakin sarki. Saboda haka yana gode wa Allah maɗaukakin sarki a kowane irin hali ya samu kansa, kowace irin jarrabawa ta zo baya ƙosawa, baya nuna damuwa, la ya tazajjar, wato akan abin da yake faruwa na abin da ya karo da shi a rayuwa. Kun sani su annabawa ba wai a ce kasancewarsu annabawa ya hana su karo da jarraba daga Ubangiji, ba haka ba ne. Illa iyaka su duk wani abin da zai zamanto yanqusu daraja, wanda zai iya rage daraja, la yusibuhum, baya samun su. Amma a aradul bashariya, abin da ke bujirowa dan adam yana iya samun su, kamar yunwa, kamar gajiya, kamar bacci, kamar matsala ta ainihin rayuwa, samun kai cikin kunci, ko a cutar da su ta wani gefe, duk wannan yana iya samun su. Amma ma yu'addi ila tanqis daraja, abin da zai kai ga rage daraja ko kuturta ko gurguruntaka ko makanta ko kurmanci ko wani abin da za a samu ko wani ciwo mai wari a jikinsu ko wani abin da zai zama to jama'a sun kyamace su, babu wani annabi da yake da wannan a cikin annabawan Allah. Allah ya tsare su, ya ba su wata ɗaukaka ta musamman dangane da wannan aiki da suke da shi daga Allah. Allah ya sa mu dace. Na'am.
وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين.
Na'am.
لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا.
Allah ya ce wa qadaina, wato mun hukunta, mun yi wahayi, mun sanar da su, ila bani Isra'ila, zuwa ga bani Isra'ila, fil kitabi, a cikin littafi na Attaura wanda aka biyo Annabi Musa alaihi salam, wannan littafi ya zo da shi. Yana cewa latufsidunna fil ardi, lalle wallahi za ku yi barna a bayan ƙasa, wato shine kamar yadda aka yi bayani a ƙasar Sham, barnar da za su yi marratai ne, wato marra ta biyu bayan wadda suka yi na baya da ya wuce. Sannan sai ce wala ta'alunna uluwan kabira, kuma za ku yi ainihin wato shishige, ku wuce ƙa'ida na yadda ya kamata a ce kun tsaya a kai. Barna za ta yawa har ta wuce da duk ake kamata a ce ɗan adam ya yi tunani ya taƙaita. Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana akan abin da za su aikata. Sai ya ce me?
فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد.
Na'am.
عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار.
Na'am.
وكان وعدا مفعولا.
To, Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana, fa'iza ja a wa'adu ulahuma, ya ce idan lokaci ya zo na ɗaya daga cikin wannan ɓarna da za ku yi, wanda za ku yi ɓarna har ku kai ga kuna neman ɗaukaka a kanta, a kan al'umma, ba asna alaikum. Allah Maɗaukakin sarki ce za mu aiko a gare ku wato waɗansu ibadan lana, wasu bayanmu, uli ba'asin shadid, ma'abota ƙarfi ƙwarai da gaske, da ƙarfinsu wadda ya fi naku, da kamu da taku da duk wani abin da za su yafi naku ƙarfi. Fajasu khilalar diyar, za su zamanto suna bi saƙo-saƙo suna neman ku, ina kuke, ina kuka ɓoya, yanda al'amari yake. Kaga wannan kamar yadda wani hadisi yake nuna cewa kafin tashin alƙiyama ta auku, za a waye gari wani lokacin da za a zo ba Yahuda duk abin da yake gadara da shi na ɓarna da ha'inci, to zai zamanto ba shi da mafaka a duniya. Duk yanda ya ɓoye, ko da a gindin bushiya ya ɓoye, sai bushiya ta gaya wa musulmi cewa zo ga ba Yahuda nan, ka zo ka kashe shi, ko ya ɓoye a bayan dutse ko bayan bishiya da saurarakinsu. Don haka za a bincika a gano a ina suke don a hallaka su. Saboda haka wannan al'amari ne wanda yake Allah ya bar bayansa a bisa wannan tsari, su yi abin da suka ga dama, su yi abin da suke so, abin da Allah ya tanada kuma yana nan. In lokaci ya yi, to ba makawa sai an yi karo da wannan musiba. Allah tsare mai kare mu. Su waye za su yi karo da ita? Su ne wadda ba su yi imani da Allah ba, suka iya da gaskiya. Saboda haka Allah Ubangiji ya tsare mai kare mu. Sai Allah ya ce wa kana wa'adan maf'ula, wannan ya zamanto alkawari ne wanda za a aikata shi ƙwarai da gaske. Saboda haka gwargwadon barnar da suka yi a bayan ƙasa a duniya, to irin gwargwadon musibar da Allah zai sallata a yi musu kenan a nan duniya kafin su kai ga komawa ga Ubangiji su karo da mummunar musiba da azaba da bala'in da ba shi da iyaka, wadda yake har abada kuma ba fita ciki. Allah ya kare mu. Na'am.
ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال.
Na'am.
وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا.
Allah maɗaukakin sarki ce thumma radadna lakum karratan. Allah ce sannan sai mu mai da ku wato maimaitawa wato na biyu, ku samu ainihin wato gwamnati ƙaƙƙarfa, daula ta kafu, ga arziki, ga ainihin wato rinjaye a ciki, ai alaihim, akan wa'ancan mutane da aka yi bayani a gare shi, wato bayan an samu tsawon kimanin shekara 100, wato ƙarni kenan.
Zamani ya wuce, wa'yancan ma sun wuce, abubuwa da duk aka yi. To Allah sai sabanta al'umma da kuma abubuwan da zai dawo masa da shi na ainihin wato ni'ima. Allah ya ce wa amdadnakum, kuma bayan an dawo da ku ɗin nan sai a ba ku bi amwalin, da ainihin wato dukiyoyi, malin ta'il, wato dukiya mai yawan gaske, wa banina, da kuma ‘ya'ya ratata ga suna. Allah ya ce wa ja'alnakum, kuma za mu sanya ku akasara nafira, ko ne mafi yawan jama'a. Ga jama'a, ga ‘ya'ya, ga dangi, ga ‘yan uwa, ga masoya, ga kaza kaza, duka Allah Maɗaukakin sarki ya ba ku wannan don mai saboda canjin al'amari da ya zo, don a gwada ku ya za ku yi naku zamanin, ya za ku yi naku ainihin wato riƙo da abin da Allah ya ce. Sai Allah ya ce mai:
إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم.
Na'am.
وإن أسأتم فلها.
Na'am.
فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد.
Na'am.
وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, to kun ga tunda a yi muku wannan bayani, ga matsala da ta gudana a baya, ga yanda aka yi da ku har aka zo ga yanda aka yi canjin ku kuka samu wato sabuwar daula da ainihin wato ni'ima. Allah ya ce to in ahsantum, idan kuka kyauta wajen yin da'a da biyayya da imani da tsara doka, ahsantum li anfusikum, to kun kyautata wa kanku. Don haka duk wanda ya tsaya ya kyakkyawan aiki, ya tsara dokokin Allah, ya tsara abin da ake buƙata, kar ya ɗauka ya taimaki kowa ne, ya taimaki kansa ne. Saboda haka domin sakamako da za a samu yana tsayawa ne ga ainihin wato wannan mutumin da ya aikin. Wa in asa'tum, idan kuka tafi kuka yi barna, kuka ƙi da'a, kuka ƙi biyayya, kuka saba, kuka zamanto mushrikai, kuka yi wa dokokin Allah tawaye, Allah Maɗaukakin sarki yana bayyanawa falahatu, wannan abin shi ma zai tsaya a kanku ne. Saboda haka wannan sakamako a kanku zai tsaya, ba zai shafi kowa ba. Fa idza jaa wa'dul akhirati, idan Allah Maɗaukakin sarki ce idan lokacin ƙarshen rayuwa ta zo, wato rayuwa ta ƙare, an bar duniya, zaman duniya ya ƙare. Allah ce ba'aznahu, za mu tayar da su kenan, kamar yadda malam ya faɗa a shirinsa kenan. Yana cewa liyasu'u wujuhakum, wato don abin da za ku gani a wannan rana na sakamakon abin da kuka aikata zai ɓata ranku, ya ɓata muku hankali, ya tayar da hankalinku saboda abin da za ku gani yadda kuka aikata mara kyau. Wal yadkhulul masjida, kuma za su zamanto su yi haka domin su shiga masallaci, kama dakhaluhu awwala marra, kamar yadda suka shige shi a farkon al'amari, wato a farkon karantarwa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wal yatabbiru, kuma wato hakan zai zamanto waɗanda suka ƙi za su halaka, su zamanto sun halaka ma'alau dangane da abin da suka yi nuna ɗaukaka a kai da nuna isa, har ya kai su ga cewa sun aikata abin da yake halaka ne a gare su, tadbiran, wato halaka ta gabaki ɗaya. Saboda haka an zo yanda za a yi rayuwa ta ƙare, an gama zaman duniya, babu alkhairi, babu ɗa'a, babu tauhidi, babu aƙida, babu biyayya ga Allah, zaman duniyar ya ƙare. Batun da ake daga duniya sai Kaduna, to duniya ta ƙare, babu ma Kaduna, saboda haka sai lahira. An je lahira kuma nan ne za a karɓi sakamakon ayyuka da aka aikata. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya karantar da bayinsa, ya gaya musu abin da zai faru a lahira. Ba wani baƙon abu ba ne, babu mutumin da zai tafi lahira a jahilce. Kowa zai tafi lahira akan ilimi. Ɗan wuta zai tafi akan ilimin shi ɗan wuta ne, don me yasa bai yi imani da Allah ba? Tun a wannan lokaci za a nuna masa. Don lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayyana wannan, idan aka ɗauki mutum aka sa a kabari, mala'ika guda biyu za su zo su zauna da shi, su tambaye shi dangane da yadda rayuwarsa take, ko kuma dangane da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ya zamanto ya ba da jawabi wanda yake mai kyau, sai a ce masa to duba guran zamanka a wuta. Sai ya hango wuta da bala'i da musiba da komai, sai a ce to Allah ya canja maka zuwa gidan aljanna. Daga nan sai a juyar da fuskarsa yana hangen aljanna. Duk lokacin da gari yawa yana ƙara kusanta aljanna, yana kusanta alkhairi. Idan kuwa gagara ba da amsa da ta dace, to To sai a ce unzur ila maqadika fil janna, duba gurin zaman ka aljanna. Sai duba ga aljanna, ga ni'ima, ga komai. Sai ce to abdalaka Allahu ila nari, Allah ya canja maka zuwa wuta. Saboda haka daga wannan lokaci ya dinga ganin musiba ta wuta kenan. Kowane garin Allah ya waye yana ƙara kusantar kiyama, yana ƙara faɗawa cikin musiba. Allah ka tsare mu, ka kare mu. Allah muna roƙonka ka rufa mana asiri, ka sanya albarka cikin wannan karatu da muke gabatarwa. Kurakurai Allah ka yafe mana. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan zaune, kai kuskure Allah ka yafe mana. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka ji kan iyayenmu da kakanninmu da sauran bayan Allah na ƙwarai. Allah muna roƙonka malumanmu da shugabanninmu, Allah ka ƙara musu ɗaukakar daraja, Allah kuma ka ƙara musu kariya, da mu da muke bin su Allah ka taimake mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sallallahu alaihi wasallam.
كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
آمين.
ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إنك لا تخلف الميعاد.
آمين.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
آمين.
ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما.
آمين.
إنها ساءت مستقرا ومقاما.
آمين.
رب اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا واجعله حجة لنا ولا حجة علينا يا أرحم الراحمين.
آمين.
يا رب العالمين.
آمين.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعدائك وأعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
آمين.